Me sunna ta tanada ga wanda an kai haihuwa? Ranar sati, ranar da an ka cika sati guda. To ba ran na ake yanke rago ba? To shi sa ma yaro suna an baka option, ko ka sa mai tun ranar da an ka haife shi, ko ka bari sai ranar suna. Amma abin da ya fi ka sa mai tun ranar da an kai, don yana yiwa kila bai kaiwa satin. Kaga ko da ya koma ya dai tafi da sunansa. An haifar ma annabi ɗa cikin dare, Ibrahim, kuyangar Samariyatul Qibtiyya ta haifa. Da safiya ta waye ya fito yana ya ba da sallar subahi, ana karewa ya juye ce daren jiya an haifa mini ɗa, na sami sunan babana Ibrahim. To nan an ka samu halaccin za. Sannan akwai sahabbai suna da al'adar inda duk an ka haifi yaro sai a tallabai ranar da an ka haife a ba su a kai ma manzon Allah shi. Sai annabi ya tauna dabino, sai ya ɗebo yawu ne da dabinon nan da ya tauna sai ya sa cikin bakin yaro. Shi ake kira tahniki. To malamai sun yi saɓani, tahniki dai ittifaƙan ya tabbata, sunna ta tabbata tahniki. Amma shin wannan ya tsaya ga manzon Allah ko kowa na iya yi? Mafi ingancin zance ya tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin tabarruki ne ake yi, abu na farkon da ake so ya shiga ba cikin yaro shine yawun manzon Allah. To maimakon manzon Allah ya ɗebo yawu ne kawai ya sa ma yaron, sai ya yi wata dabara, sai ya tanna dabino. Dabino dama magani ne. An ka ce in an haifi yaro da wasu ƙwayoyin cuta cikin ciki, an ka sa mai dabino na insha Allah kuma ga yawun manzon Allah zai mai magani ya warke. Don haka tabarruki bi atharin nabi ke ba wanda ake tabarruki da yawunsa ko wani abu illa manzon Allah. Shi yasa wasu malamai ke ganin wannan ya tsaya ga annabi kawai. Ina fatar kun fahimta. Sannan shi kuma hadisin da Imam Abu Dawud ya fitar cewa ana kiran sallah ga jariri kunnen dama ya kama kunnen hagu, shi kuma hadisi ne da'ifi. Bai inganta ba. Muna tare? To ranar da an ka haifan maɗa sai ka sa mai suna ka yi mai addu'a. Ranar da an ka haifa, in ya cika sati, in Allah ya hore ma abin yankewa, yanke dabbar suna ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. In kana da ka yanke, in baka da kakka damu, baka da laifi wurin Allah. Irin ma yanzu to in kai yanke ragon, ka sai ragon baka da abinci, sayan abinci shi a wajibi, sai ka sai abinci a bar ragon. Tunda ba dole ba ne. Ina fatar kun, amma ba laifi ba ne kuma ka faɗa ma ƴan uwanka musulmi in akwai mai iya taimaka ma ko su yi ma tarbace a sai ma ragon ka yanke, wannan ya halatta. Amma in baka samu ba kakka damar da kanka cewa wai duk wanda ba a yanka ba shege ne, in ji wa? Kai dai a shege, kai da kai hukunci akan jahilci. Wanda ya hukunci akan jahilci shine shege. Ga uba ne ka ce mai shege. Ina fatar kun fahimta. To in an ka yanke rago ranar sati, sai me? An so a yi ma yaro aski, sai a aske yaro, namiji ne ko mace ne duka ɗaya. An so ranar sati a yi mai aski. In an ka yi mai aski, sannan an so a samu turaren za'afaran, sai a shafe kan yaro. In an ka aske mai kai, in namiji ne mai, sai a shafe mai kai da turaren za'afarani. Mun ji biyu a uku ke, an yi mai yanka, an yi mai aski, sai a shafe kansa da turaren za'afarani. To shi uban sai ya yi abinci. In ya yi abinci, ɗayan biyu, ko ya kira mutane a zo nan gida ne a ci abincin, ko ya aika musu makwabta, ko a aika mai gida ne. Wannan sunna ce. Muna tare? Ranar sati sai a yi abinci. Yanzu mafi yawa waina an ka fi yi ko? Munan waina ake yi. To komi dai ka yi, in tuwo ka yi, in shinkafa ka yi, in waina ka yi, duk da abin da ka yi dai, wannan ka samu lada. Sannan an so sai a ɗebi kuɗi kuma sai a yi sadaka. Mai risala ya ce gwargwadon nauyin gashin da an yi mai aski, to gwargwadon nauyin gashin sai a ɗebi kuɗi haka nan a yi sadaka. Kaga in naira dubu dubu ne gashin nan yana naira dubu dubu guda nawa ka yi? Gwargwadon dai halin ka kai, an so dai a ɗebi wani bayan an gama mai aski. To yanzu za a ba sadakar? Kaga shi wanzamin tunda mabukaci ne. Bayan an biya shi kuɗin wanzanci ne, sannan sai a ɗebi na sadaka kuma a bashi. Ina fatar kun fahimta. To waɗannan su an kaso. Inda hali kuma ranar sati sai a yi mishi kaciya. Da Alhassan da Alhussaini, ‘ya'yan Nana Fatima, kowannensu annabi ya sa an yi mai kaciya ne ranar sati. Ka san Hassan da Husaini al'ada tagwaye mun ka sani ko? To ɗiyan Nana Fatima Hassan da Husaini ba tagwaye ba ne, wa da ƙane ne.
Hassan an ka fara haihuwa shi kaɗai, sai Annabi ya samai Alhassan. Bayan shekara guda ko wata 11 sai an ka haifi Husaini, sai ya sami Al-Husain. Don haka in aka haifan ma yana halatta ka sa mai Hassan. In aka koma haihuwar na biyu ka sa mai Husaini, ba dole sai tagwaye ba. Ko ka sa mai wani suna. Muna tare? To waɗannan su abubuwan da an ka so a yi ranar sati. Wani taron addu'a suna, wannan biɗa ce an ƙirƙiro da ba wani taro da ake yi. Muna tare? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi.